Waɗannan kalmomi duk da na mintuna ne 'yan kaɗan, amma na musu take da nasiha ga ɗalibai game da mutuwar malamai. Nasiha ga ɗalibai game da mutuwar malamai. Nasiha ta ta farko zuwa gare mu baki ɗaya ita ce, malamai waɗanda suka karantas akan turba ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama wajibi a kanmu mu dingi musu addu'a har zuwa ƙarshen rayuwa.
Kaɗe shi da aka yi wannan haɗarin, to zahiri shi wannan kaɗe shi da aka yi shi ne sanadiyar mutuwarsa, da haka zai yi kafara. Amma abin da ya fi kan a nan shi ne a samu bayanin likitoci. Yawanci ba a yin postmortem. Likitoci ba sa zuwa su faɗi wato sababin mutuwa, sanadiyar mutuwa. Inda za a samu certificate na mutuwa, kamar yadda yanzu ƙasashe yanzu kamar Saudiya, ba yadda za ka je ka kai gawa a karɓe ta ta shiga cikin makabarta ko a kai ta wajen da ake wanka, sai ka kawo certificate ɗin likita cewa ga shi tabbas ya mutu. To haka ba za a kai mai dogon suma ba, sai an samu an tabbatar ya mutu, kuma sai an faɗi dalilin mutuwar. To hakan akwai wannan dalilin mutuwar, aka ce daga wannan hatsarin ne, kaga ka sani kana da yaƙini. Amma yanda ya zama to a wurinmu babu wannan, to dole sai a yi amfani da amilin jinya. Idan jinyar ta sadu da haɗarin bai warke ba, alal misali ya kaɗe shi sai ya warke ya ci gaba da harkokinsa, sannan daga baya kuma ya kama wata rashin lafiya wadda kuma a zahiri ba ta da alaƙa da haɗarin da aka yi, to wannan ba zai yi kafara ba. Amma ko da bayan ya warke ya sake faɗuwa rashin lafiya, kuma rashin lafiyar ana ganin tana da alaƙa da wannan haɗarin da aka yi ne, kamar alal misali wata buguwa ce, sai ya zamanto ya fara bayan ya warke sai aka kuma ya zo yana aman jini, wanda zahiri yake nuna kan cewar wata gaba ta nakasa a cikin cikinsa, kaga ya sami internal injury. To a cikin irin wannan zahiri wannan shi haɗarin shine sanadiyar ajalin nasa, to sai kafara ta lizimce shi. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, tambaya ta ita ce, mutumin da ya rasa mahaifansa sai su suka tanadi kuɗi domin yi musu sadaqatul jariya, to sai suka yi shawara su ba wa babbar yayarsu domin ta ja jari, saboda tana cikin matsin rayuwa matuƙa, sannan ga yara a gabanta ba miji. Shin malam za su iya bata a matsayin sadaqatul jariya, ladan zai kai ga mahaifansu, ko kuma sai dai su yi wani abu a gefe daban? Na gode, Allah ya ƙara hajiya lafiya da nisan kwana mai albarka. Eh to, ta za a yi su bata ya zamanto sadaqatul jariya? Zai zamanto dai sadaka amma ba jariya ba. Abinda ake nufi da jariya mai gudana wanda ba ta yankewa. Amma in sun bata sadaka ta wannan kuɗin, sadakar ta kai ya zuwa ga iyayensu. Zai zamanto cewa sadaka ce, ladan zai kai ya zuwa ga iyaye, amma daga zarar wannan kuɗi sun ƙare shikenan, abin nan amfanin sadaka ya riga ya ƙare. Ko ta ja jari, jarin ba zai ƙare ba? Eh? To in ya ɗore shikenan, in ya ɗore ya zamanto sadaka jariya ɗin gwargwadon ɗorewarsa. Yayin da ya ƙare ko yayin da ya tara su shikenan ya daina gudana. Gudana tasa ta tsaya, amma dai sadaka ce ingantatta wadda yake ladan zai kai ya zuwa ga mahaifa. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya karɓa ya ƙara ma hajiya lafiya. Malam mutum ne, amin, mutum ne Allah ya masa rasuwa da bashi da ya karɓa na CBN, Central Bank of Nigeria. Malam, wannan bashin za a biya mai dole? To ai bashi bashi ne, bashi bashi ne, da ya karɓi bashi sai an biya masa. Ba Za ku so ku bar shi da nauyi a kansa ba, tunda ranar alkiyama za a yi masa hisabi akan bashin da yake kansa. Na waliyansa, eh, magada su za su biya, daga dukiyarsa kuma za a biya. Wato abin da yake wajibi shine daga abin da ya bari na dukiyarsa za a biya bashin. Abin da ya bari na dukiyarsa shi za a biya bashin, ko da zai cinye dukiyar baki ɗaya, ya zamanto magada ba su da komai, to wannan ya lizimce su, sai sun biya masa bashinsa, tunda Allah ta'ala da ya maganar gado cewa ya min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wasiya da ake wasici da ita ko bashi. Saboda haka tartibin kuma shine, duk da an ambaci wasiya kafin bashi, amma wannan au ba ta hukunta tartibi. Sunna ta nuna cewar bashi shine farkon abin da ake dubawa. Idan aka biya, idan kuɗin da ya bari gadon bai kai ya biya bashin baki ɗaya ba, to abin da ya yi saura wannan bai zamanto wajibi akan 'ya'yan ba, sai dai idan suka biya masa Allah zai ba su lada, amma ba haƙƙi ne wajibi kan cewa sai sun biya masa ba, sai dai in yayi wasiya. Idan yayi wasiya ya ce ku biya mun bashi na, to wannan idan suka yi infazin wasiyar, to shi ma wannan mustahabbi ne mai ƙarfi a kansu, saboda wasiyar da ya yi kansu biya masa bashi. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wani ɗan uwa da ya kasance ma'aikaci mai ƙwazo da himma a wurin aiki, har ta kai shugabanninsa na yaba masa ƙwazon da yake ciki, amma yau kusan shekara ɗaya idan ya je wajen aiki da ya zauna sai ya ji yana neman fita hayyacinsa, domin yana ba abin da yake so sai dai ya tafi gida. To don haka ya kasa yin komai har lokacin ma aikin ya zamanto ya zo ya tafi bai yi komai ba. Allah muna roƙonka ka yaye masa wannan hali da yake ciki. Allah ka yaye masa, ka kuɓutar da shi daga halin da ya samu kansa a ciki. In wani sihiri ne aka yi masa, Allah ka karya shi. Dukkan wata illa wadda take tare da shi, Allah ka raba shi da ita. Waɗanda yake suna kuka da sihirce-sihirce da ake musu, muna roƙonka Allah ka yaye musu. Allah ka karya sharrin masharranta a kansu. Allah ka yaye musu da yayewarka. A marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Mahaifiyar mu Allah ka ba ta lafiya. Akwai dan uwan mu Alhaji Sani Ibrahim Mahuta, ba shi da lafiya, Allah muna roƙonka ka ba shi lafiya. Dan uwan mu ma Alhaji Nura Kimpex ba shi da lafiya, muna roƙonka Allah ka yaye masa. Akwai waɗanda suke neman addu'a, auren su ya taho, suna fuskantar 'yan matsaloli, Allah ka yaye musu. Akwai wanda yake neman wani aiki a wajen hukuma, muna roƙonka Allah ka bashi. Akwai masu neman aiki maza da mata, muna roƙonka Allah ka ba su. Masu neman aure maza da mata, Allah ka haɗa su da na kirki. Akwai waɗanda suka samu wata matsala a ƙasar waje suna neman addu'a, muna roƙonka Allah ka biya, ka yaye musu. Akwai ƴan uwanmu, ƴaƴanmu da ƴan uwanmu wanda suke a cikin ƙasar Ukraine, Ukrania, wanda wannan yaƙi ya tarnake tare da su, muna roƙonka Allah ka isar da su zuwa ga aminci. Allah ka isar da su zuwa ga aminci. Allah ka fitar da su daga cikin wannan ƙasa ta masifa. Allah ka amintar da su. Allah ka kasance tare da su. Allah ka yassare musu al'amarinsu, ka yaye musu damuwarsu, ka sanya musu mafita daga cikin dukkan kunci, ka sanya musu mataimaki da taimakonka. Allah ka sanya musu mataimaki daga gare ka, ka sanya musu majibinci daga gare ka. Akwai wanda suke masu larura, Allah muna roƙonka ka yaye musu larurar da suke ciki. Marasa lafiya, akwai gwaggon wata baiwa Allah da muke karatu da ita a nan, tana asibiti, muna roƙonka Allah ka bata lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.